Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Allahumma waffiqna ala ma turidu wa tarda. Yan uwa, bayan abubuwan da suka gabata na raddi na ɗaya da na biyu da na yi zuwa ga sufaye, to wannan raddin na uku shine kashi na uku, kuma insha Allah ina tunanin kusan shine na ƙarshe kafin mu ga abin da hali zai yi. Sai dai nakan ga mutane wajen kiraye-kiraye da ƙorafe-ƙorafe, kama musamman ɓangaren yan uwa ma'alu suna da suke ganin ya kamata a ce an rabu da wannan kadiyar a ci gaba da karatu, wanda wasu suna ganin bai dace a tsaya ana taraddi ba, wanda ya kamata a ce sun fahimci manhaji na sunna. Shi Allah da kansa ya faɗa, ya ce walaula daf'ullahi nas ba'dhum li ba'd lahuddimas sawami wa bi'un wa masajid yuzkaru fi hasmullahi kaseera wa la yansuranna Allaha man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Allah ce ba dan ana samun wasu mutane suna kange addini ba, to da ba dan hakan ana samun wasu masu ɓanna suna ɓarnata addini, ana samun wasu suna kare ɓannar ba, suna tunkuɗe ta ba. Allah ya ce to da tuni an rushe masallatayya da dukkanin wajajen bauta da babu su. Sannan wato ainihin da masallatayya da harkoki na yau da kullum duka da babu. Allah ya ce yana taimakon masu taimakon addininsa. Idan haɓɓanna ta taso, wajibi ne a samu wanda za su kare ta, bare mu da muke da sunna da Alkur'ani. Hatta wayanda suke kan ƙarya, idan duk abin da zai shafi abin da zai hargitsa wannan ƙaryar da suke kai, suna kare ta. Yau Kirista a zan zaka ci mutuncin addininsa, zai fito ya kare addininsa. Haka nan ma mushrikai, in zaka yi taɓa abin da suke suka shirka, za su fito su kare ta. To idan waɗannan 'yan banzan mutanen da suke kan ƙarya za su fito su kare ƙaryar da suke kai, to ina ga kuma wanda yake kan kitabu was sunna, yake kan littafin Allah da sunna annabi, har da wani zai zo nuna ma sunnar annabi yatsa, kuma a ce ba za a yi magana ba, kuma ba za a mai da martani ba. Duk wanda yake wannan tunanin bai fahimci addini ba, dan ba dan ma ana samun masu karewa ba da ba addini. Wannan da kake ganin shi ma yana daga cikin karatu, saboda wani lokaci idan ma abota gaskiya sun shiru akan gaskiyar da suke kai, to ma'abota ƙarya za su yi tunanin cewa su suna kan gaskiya ne. Amma duk lokacin da mutum ya san zai fito ya faɗa, kuma ya san akwai wanda za in ya ce uffan za a ci, in ya ce as za a ci mai tas, to zai ji shakkan ya fito ya faɗa. Wannan mutumin na ji labarinsa da dama akan irin shiga hanci da yake ma Ahlus sunna da kudindine. Kuma a ciki yanzu na fahimci cewa duk cikin sufa yanzu a cikin matasansu ba kaman shi wanda yake iya fitowa ya kare aƙidar kaman shi. To yanzu wannan wata ƙalubale ne da zan jefa ma ba shi ba, har malamansu, har malaman da yake tunani ya yi karatu gabansu, tun daga kan dukkan malamansu da suke koyon bayan su kai, tun daga kan Makari har sauran malaman, kai har Shehi Ayar Bauchi, dukkansu wannan ƙalubale ne zan jefa musu, kuma su amsa ma duniya wannan ƙalubalen. Allah nake roƙo ya sanya wannan abin da zan faɗa ya zamanto mutane su fahimce ta idan basira. Kuma sannan ni na da wata ka'ida, na ma fi jin daɗin yin addini idan mutane na zagina. Zagin mai zagi ko yaban mai yabo bai damuna. Yanzu inbox ɗina cike yake da message ɗin mutane, kama tun daga masu zagi da masu yabo. Reply ma bana iya yi da mai zagi da mai yabo wanda lokacin musu reply, saboda ba dan su nake yi ba, ina yi ne lillahi ta'ala. Idan ɗan iska zai iya kare iskancinsa, ya ga kuma cewa yana da ‘yancin ya kare iskancinsa, to dole mu ma Ahlus sunna wanda suke kan addini muna da ‘yanci mu kare addini ga duk wanda za su kawo masa matsala. Wannan mutumin ya ce ba sa kafarta mutane, mu ɗabi'anmu ne na kafarta mutane. To ina so ku saurari mai guduma ku ji abin da ya faɗa.
Aljanna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, ban kai wani anan a daraja ba balle in fi wani. Sun yadda da Qur'ani da nake da hadisai da wannan rantsuwa. Allah, in ka san ƙarya nake dan halakar da mutum da ya tafi ta gwan maka halakar da ni. Allah, in ƙarya nake ka yanko min da hajijiya da hado-hado, ka dina da rididdigan bala'i, ka dina min albarka, ka kullata ni, ka tozarta ni kamar Allah, an ka san gaskiya nake faɗa. Allah ka ƙara min lafiya da ƙwarin gwiwa da rashin tsoro in tunkari kowane kafiri da munafiki. Allah ka ɗire matsayana na gida ko daji. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, ɗan izala da sarabata ta tun kafirai ne. Allah bai karɓan sallar su da azumin su da zakkan su da hajjin su da farillar su da nafila. An sun mutu a kabari suna koma zakuna da aladu da bire da karnuka. Matar ɗan izala tana koma karya ko da kayan ta mutu. Wanda ya bai ɗan izala ko da sarrafa yan shi ba zai ga Annabi Muhammadu ba. Wanda ya kai 'ya'yan shi makarantar yan izala bai shirya ba, ba zai ga Annabi Muhammadu ba. Mai wanda ya da ɗan izala musulmi ne, shi ma arne ne, billahi la ilaha illa huwa. Ɗan izala da salafawa sun so kashe 'ya'yan Annabi Muhammadu, so kashe Umaru, so kashe Usmanu, so kashe Ali. Sun ware masallaci su yaƙi Annabi, sun yi rawani za su tada wuyan Annabi. Annabi ya tsine musu albarka, ce sun fito zaman lafiya ya ƙare. Ɗan izala da salafawa su ne Annabi ya tsine albarka, ce duk inda ran da suka fito babu zaman lafiya, billahi la ilaha illa huwa. Fitintunin Najeriya da bala'in Najeriya, wallahi yan izala ne da salafawa, billahi la ilaha illa Allah. In ƙarya nake musu, za mu karanta sadada da kafa bakwai da niyan in na wa izala da salafiya ƙarya. Kuma wallahi makarantar mata kwartanci ne, fasikanci ne, kan matan mutane suke, billahi la ilaha illa. Allah ka yanko man da hajijiya da hazazo, ka tsine man albarka kamar rududdugan bala'i, kamar dugu-dugu, kamar daga-daga. Wallahi mai sayayya a shagunan ɗan izala, wallahi sai Allah ya ɗebe albarka a rayuwarsa. Sai dai ka rasa yadda za ka yi, ka tsine wa kuɗin saboda za ka
Shin wannan abin da mai guduma ya yi ba kafirta mutane ba ne? Akwai wani malamin sunna da ya taba irin wannan kafirtawan mai guduma ya ayyana suna ya ce kaza kafirai ne? A kama na ƙasar ƙwaya ɗaya. Kuna jan abin da ya faɗa, ‘yan izala kafirai ne, kafirai ne. Yanzu shi wannan ba kafirta mutane ba ne? Wannan kenan. Sannan batun maganan ɗage wando da wancan mutumin ya soki masu ɗage wando, yake cewa wato mun ɗage wando, su ma sun ɗage wando, khawarij kenan, 'yan Boko Haram. To akwai abin mamaki a cikin bayanansa. Shin ɗage wandon nan da yake cewa Imam Bukhari ya yi babi kaza, khuyala ghairu khuyala, babin da yake magana akan take wando don girman kai da wanda ba girman kai ba. Na yi mamakin yadda mutumin nan yake sukan sunnar ɗage wando akan hadisai ma sun tabbata wajen mafi mafi mahimmanci wanda yake nuna wato ainihin cikan imani ne mutum ba ɗage wandonsa, amma kun ce mun ɗage wando kaza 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 kaza. To sai gashi abin mamaki yake nuna cewa yaron bai san komai a addini ba, hatta littafin malam masu na ga kan bi karantawa. Duk wanda ya je duba cikin wato ainihin fi riyadit tafsir a cikin shafi na wato ainihin 50 250, ya kawo bayani akan abin da ya shafi ɗage wando ƙarƙashin ayar da Allah ya ce wa thiyabaka fatahhir. Lokacin da Allah ya saukan ma manzala da wannan aya, ya ce ka ɗage wato kayan ka tsarkake shi. Bari ku ji abin da Inyas, babban malamin su wanda suke ce mishi Gauthi, ya faɗa ƙarƙashin wannan ayar a cikin wannan littafi nasa akan cewa ma'ana wa thiyabaka fatahhir anin najasati kana al-arab, wato wa thiyabaka fatahhir anin najasati, ka tsarkake tufafinka daga najasa. Sai ce kana al-arabu yatiluna dhuyul, Larabawa sun kasance suna tsawaita tufafinsu yana jan ƙasa, wai jirunaha huyala, suna janta huyala don girman kai da alfahari. Wa kana al-Mustafa, annabi kuma ya kasance arabiyyan, balarabe ne. Fa amarahu Allah, Allah sai masa umarni an yi kwahira thiyabahu, da ya tsarkake tufafinsa.
Faqata'a min nisfi saqi, sai annabi ya yanke tufafinsa har sai da ya kai ta rabin kauri, kamar yadda kake ganin mu ɗin da kake zagi a haka kake ganin tufafin ba haka. Sannan fasara ahsan siya, sannan libas, fasara ahsan siya libas, sai wannan tufafin nasa ya zamanto cewa shi ya zama mafi kyawun tufafi. Kenan annabi shi ya fara ɗabbaka wannan, ya fara yi. Kuma idan mutum ya tabbatu cewa shi masoyin annabi ne, to koyi da annabi shi ya fi mishi sauƙi akan dukkanin al'amuransa na rayuwarsa. Kuma san mutum shine san abin da yake kai. Annabi bai taɓa jan tufansa a ƙasa ba, ko da kake cewa Imam Bukhari ya bada option a kai, shi annabi ya ja. Yanzu ko da akwai option a kai akan cewa yana da kyau ka, wato in ba dan girman kai bane ka bar shi, da wanda zaka bar shi dan girman kai, yanzu saboda Allah wanne annabi ya ciki? In kai masoyin annabi ne da gaskiya, ya kamata ko da ba wajibi bane dagewa misali, to ya kamata a ce kuwa tsananin son da kake da kuke kiraran san annabi ya zama kun fi kowa koyi da annabi a wannan babin. To gashi Inyas yana faɗin haka, ya ce hatta sara al-arab yaf'aluna kama fa'ala sallallahu alaihi wasallam, sai da larabawa suka zamanto suna aikata haka kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikata haka. To yanzu kenan idan zaka yi raddi, ka daina mana raddi mu kaɗai, kamar har malamin ka ɗin nan Inyas raddi, kamar gashi ya kawo cikin littafinsa wanda yake nuna cewa baka karatu. Mu da kake gani a matsayin jahilai, kuma ka rena malaman mu, ka rena mutane, kake iya fitowa ka zo ka fito ka ringa irin wayannan maganganun. Yanzu ba wai lokaci bane da ake magana jahilci, magana ne ilimi shine wanda zai iya ceton ka daga cikin dukkanin abin da kake kai. Sannan batun bayani akan asalin an ce Boko Haram daga mu suka fito, mu ne muka kyankyashe su. To amma yana da kyau mutum ya gane cewa sun yanzu ne aka fara samun masu da'awar jihadi da kafirta mutane, suke daga makami suke kashe musulmi da sunan jihadi, ba yanzu ba ne. Idan baka karatu ka je ka yi. Zamanin annabi Aliyu radiyallahu anhu da fadan Muawiya da Aliyu, wayannan khawarijawan su suka taimaka suka goya ma Aliyu baya aka yaƙi Muawiya. Wannan sanannen abu ne a tarihi. Daga ƙarshe suka zo suka yaƙi Aliyu, suka kafarta Aliyu, suka kafarta Muawiyan gaba ɗaya, suka ce inil hukumu illa lillahi. Saboda Allah a ba ma duniya wannan ansa, tunda yanzu wayannan mutanen jama'ar Aliyu ne suka balle suka zama 'yan ta'adda, sai zaman tuciya Aliyu shine musabbab na ta'addancin su. Idan ka faɗa haka to ka zama nasibi. In ko ka danganta wa'annan 'yan Boko Haram zuwa gare mu, to ko shakka dole ka danganta khawarijawa zuwa ga Sayyidina Aliyu, dole kai wannan. Yana da kyau mutane su gane cewa addini ba a yin sa da sarrai, ana yin sa ne bisa wato ainihin hasken littafin Allah da sunan annabi. Kakkabi son zuciyanka. Shi yasa Allah ya gargadi annabi Dawuda, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi hawa fayudillaka an sabilillah innal ladzina yudilluna an sabilillahi ulaika lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. To wannan yana daga ciki. To tunda khawarija asalin su daga Aliyu ne, to ba za a danganta su zuwa ga Aliyu ba, saboda ba shi ya koyar musu wannan ba. To saboda haka mu ma haka Boko Haram da suka fito suka balle daga tafiyar mu suka koma suna tafiya irin tasu ta ta'addanci. To da haka ba zai yiwu a danganta mana su ba, saboda mu ba tafiyar ba kenan. In ko wannan ne ka yarda da haka, to dole ka yarda da wancan, kuma kana yarda da wancan ka zama nasiri. Sannan duk wani ɗan Boko Haram a duniyan nan kowaye shi, ka je ka tambaya, ba zai taɓa yadda ya danganta ya ce shi ɗan izala ba ne. Amma 'yan hakikan da kuke kore ma kansu, kaf ɗinsu ku je ku tambaye su, dukkansu ba wanda bai danganta kanshi ga ɗariƙa, kuma bai yadda ya kore kanshi daga ɗariƙa ba. Sannan ƙarshen mutum baya tare da kai shine ya ɗauki makami ya yaƙe ka. Da Boko Haram suka fara ɗaukan makami, suwa suka fara yaƙa? Mu suka fara yaƙa. Sannan ko 'yan hakikan nan da kuka kore su daga cikinku, sun yaƙe ku? Ba su yaƙe ku ba. Hasali suna nan suna cewa tare kuke, kuma kuna maulidi tare, kuna harkoki tare, da sunan cewa kun kore su, amma komai naku tare kuke, kuna sallah tare, kuna wazifa tare, kuna komai tare.
Ba su yaƙe ku ba, ba ku yaƙe su ba. Amma mu sun yaƙe mu, sun kashe mana malamai har guda biyu. Sun kashe mana malamai har guda biyu. Suna neman sa'an na uku. Ƙarshen mutum ba tare da kai da kuma kyami ya yaƙe ka. Ba ɗan Boko Haram da yake danganta kanshi ga Izala, babu. Yana danganta kanshi ne zuwa ga su Ahlus Sunna li da'wati wal jihad, li da'wati wal jihad. Ko su wa'annan har gobe kansu suna kiran kansu 'yan ɗariƙan ma Tijjaniya. Sannan tukuna hakikar da wa'ancan suke da cewa komai Allah ne da taku, ku zo ku fito ga duniya ku bambance hakikar, dan na san akwai hakikar, akwai taku hakikar. Ku bambance me bambancin hakikan ku da hakikan su. Dan Allah ku ba ma duniya wannan an san ba kai kaɗai nake ma wannan ƙalubalen ba, dukkan malaman ku nake ma wannan ƙalubalen, su fito su ba ma duniya amsar wannan tambayar. Sannan mu malamai da dama sun rubuta littafi akan kore wa'innan khawarijawan daga cikinmu, da nuna cewa ba sa tare da mu, da cewa su wa'innan 'yan ta'adda ne, ba sunna suke yi ba. Zan iya karanto maka littafai sunayensu daban-daban domin kasancewa mun yi baran-baran da su, sun yi baran-baran da mu. Sannan in na gama sai ka koro mana rubuce-rubucen da malamanku suka yi wajen kore 'yan hakika a cikin ɗariƙarku da kuma raddodin da aka yi, ka koro ma duniya, ka ba ma duniya wannan amsa. Jamil bin Abdul Rahman, so muke ka fito ka gaya ma duniya cewa kuma kun rubuta littafi, ka kuma karanto sunayen littafan domin kore wayannan mutanen daga cikin tafiyarku. Sannan sai mu tabbatar da ba kwa tare. Sannan batun maganin jinginawar, ai ina ga kamar mutanen nan sun fi kusa da ku sama da mu. Sannan da na ce wannan mutumin ya baro tafiyar Zakzaky ya shigo muka ce ƙarya ne. A duk Najeriya faɗinta waye ya taɓa da'awar boko, karatun boko da aikin gwamnati haramun ne? Kowa sanannen abu ne, ya san Zakzaky shi ya fara wannan da'awar. To kenan me yasa baka danganta shi zuwa ga Zakzaky, kuke danganta shi zuwa ga mu Ahlus Sunna? Kuna tsoron 'yan Shi'a ne? Kuna tsoron 'yan Shi'a ne? A takhshawnahum? Kuna tsoron su ne yasa ba za ku danganta su zuwa ga su ba, sai ku danganta su zuwa gare mu saboda mu ne kuka mai daɗin hawa? Sannan kowa ya san malamin Malam Abubakar Gumi shine yana daga cikin wanda suka dinga ba da fatawar a yi aikin gwamnati da a yi karatun boko, a shiga aikin soja, a kaza kaza. Kuma da malamin ku Ɗayar Bauchi da malamin Malam Abubakar Gumi, tsakanin shi da Malam Abubakar Gumi waye ke karatun boko? Kowa ya san tsakanin Sheikh Ɗayar Bauchi da Malam Abubakar Gumi akan abin da ya shafi harkan karatun boko, tazaran ya kai nisan sama da ƙasa. Dan Malam Abubakar Gumi dan boko ne. Kenan da'awar ta fi kusa da taku saboda malamin ku bai karatun boko ba. Ba cin mutunci ba ne, magana ne ta gaskiya. Mu kuma namu yayi karatun boko, kuma har gobe muna yi. So irin wannan maganganu da kuke yi, akwai magana da kai ta ƙarshe ka ce wai mu muna ci da addini kaza kaza kaza, ni kaina na mai da wayannan abubuwan nawa kanka ta ci da addini kaza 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 kaza. Za ka faɗa wannan a gaban Allah, sai ka tsaya gani ga ka a gaban Ubangiji ka maimaita wayannan maganganun da kake yi. Da za ka kana da bakin da za ka buɗe ka ce malamanmu suna ci da addini, mu muna ci da addini. Duk abin da malaman ku suka yi na ce kowa san duk wani malamin suna yana da sana'a, kowa ya sani. Duk malamin suna da ka ji ka bincika, wallahi galibin suna da sana'a. Amma malaman kowa ya san zaunannin zaure ne, ba su da sana'a. Daga a zo a buga ƙasa a ba da kuɗi, shikenan, wannan shine aikin su. A je a yi taron suna ya kaza ya kaza. Duk wannan na gaya muku ne wallahi, wannan sanannen abu ne, duk mun san wannan saboda mu cikin abin muka taso. Za ka zo ka ce ba mu da sana'a yi. Duk malamin sunna ka je ka duba haka ne na da sana'ar da yake yi. Malam Jafar yana da sana'ar shi, Malam Albani kun san shi na sana'ar shi. To so wannan yana daga cikin abubuwan da nake so jama'a su lura. Duk wanda yake da daman zagi, ƙofa abu da yake ta zagin da zai yi, wannan baya damun mu. Wanda mu zagin ma kaman ƙarin gwiwa ni na yi abu baka zage ni ba ko, In dai harkan addini na gana yawan ka zage ni, ga kamar Allah bai ansa ba. So nake in ji ka zaga, in ji zan iya haƙuri da zagin, to haƙurin na shine zai sa in samu lada a wajen Allah subhanahu wataala. Haka wanda ka zagi kai waye, ba kai ne fara ba, da yawa sun zazzage ni, kuma ana ma kai, kuma bai sa na fasa ɗaya daga cikin abin da nake na harkan da'awa ba. An Fodiyo da kake maganan sufi ne, ga ɗan Fodiyo, duk ka je ka duba Fulani, galibin su wandunan su haɗage yake, saboda wancan ɗabi'ar da ɗan Fodiyo yake da ita ta ɗage wando. Kuma cikin littafin sa ya suna kuma bid'a ya kawo babi na musamman akan ɗage wando. Amma ka fito kana ta kaza kaza, kana sukan abin bil haqqi, so kake sai ka rushe sunna, saboda wayancan ustazan sun bakka kana abin da ka ga dama. Ka sake fitowa kai magana ka gani. Wannan so mun taba ne, kuma ina jira duk abin da za ku faɗa ku faɗa, duk naƙadin da za ku yi akan abin da ka ku yi, za ku yi naƙadi so nawa ne, ni kuma zan zo in zauna in muku naƙadi, kuma lokaci ne zai ba mu. Amma wannan raddi na uku kenan, kuma ina tunanin kuma raddin na ƙarshe kenan, wanda ba mu san me zai biyo bayan haka ba insha Allah ta'ala. Da haka wannan shine takaitaccen bayani akan abin da na zo da shi akan wannan bidiyo na uku. Allah nake roƙo ya datar da mu, ya mana albarka ne da ku baki ɗaya. Wayanda suke turo mini message akan asasa a WhatsApp group da sauransu, ku yi haƙuri, ni ba na iya wannan aikin. Sakatare shi ke wannan aikin, yayi editing ɗin bidiyo, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Allah ba ni da lokacin yin wannan aikin. Nakan dai yi ƙoƙari guda ɗaya in an yi karatu audio nakan iya tura shi a wurin. Amma wannan abubuwa na editing, sakatare Muhammad Kabir shi ke wannan aiki, kuma shi ke sa mutane a group na editing ɗin bidiyo da kuma hidimomi da ake ma videos ɗin a shafukanmu. Allah ya saka musu da alheri. Ni ba na iya wani abu, za ka ga message nan cikin WhatsApp sun fi 100 wanda mutane suka turo don in amsa musu. Allah ban da lokaci. Tsakani ga Allah, in nace zan ba ma kowa lokacin in ansa bayanansa, gaskiya na muku ƙarya. Kar ka turo message ka ji na ka ji shiru ka ce mala ya cika wulakanci. Da ko wanda ya turo da voice message yana ta maganganu akan cewa ni ina wulakanci ba na amsa mutane. Gaskiya ku cikin 100 in zauna a lokacin amsa ku ba zai yiwu ba. Wasu sukan kira ni ta waya, saboda in ka ji shiru kana dama ka kira ni. Ka kira ni sai in ce zan baka lokaci sai mu magana. Tambayoyi kuma dama wannan muna amsawa, kuma kun ji shiru a shafin na Asadul Islam TV yana nan muna amsawa. To an dan yi kwana biyu a ci gaba da ansa ba, kuma insha Allah yanzu abubuwa ne sun yi yawa, amma za mu dawo, ina ga satin nan za mu dawo da amsa tambayoyi cikin wannan shafin Asadul Islam TV insha Allah, wanda za a ci gaba da ɗaɗɗora muku su don ku ci gaba da samun fa'idoji akan wannan shafin. Sannan wannan shafi muna roƙon Allah ya ƙara sa mashi albarka kamar yadda Allah yake ƙara sa mashi albarka, kuma sababbin shirye-shirye na ta tahowa. Shafi ne na organization wanda hatta yanzu akan abin da ya shafi lafiya da magunguna wanda za su kiyaye cikin ku, wanda akwai wanda za su raka wannan shiri suna nan. Mu dai ɓangaren wa'azi ne da sauransu, akwai wanda za su ɗauki wannan ɓangare insha Allah ta'ala kwanan nan insha Allah. Allah nake roƙo ya datar da ku. Ni dan uwanku Rashid bin Alkasim Asadul Islam da ke muku fatan alheri, da ke cewa sai Allah da ke kirke roƙo ya haɗa mu a zama na gaba. Kuma duk wanda nama ba daidai bai yafe mani, kuma duk wanda ya zage ni akan sunna na yafe mishi. Allah kuma ya ba mu damar fahimtar junanmu. Ku yan dariƙa yan uwanmu ne, yan uwanmu ne ku. Allah ta'ala ya ƙara muku lafiya da albarkar rayuwa. Malamanku da suka karantar da mu suka zama mu'assas na samun karatukanmu, Allah ta'ala ya musu albarka, ya ƙara musu lafiya, ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara zaunar da mu lafiya. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci tsakanin mu da ku. A ba mu da wanda ku suka wuce ku. Mu ku namu ne, namu ku dole ko da ayi faɗa faɗa na cikin gida. Amma ɗan shi'a ya shigo nan za mu mashi, za mu mayar da shi gefe, amma ku namu ne, ku ƴan uwanmu ne, kuma ba ma kafarta ku, ku musulmai ne yadda muke musulmai, sai dai kusakurai da ake samu wanda kowa kuma na yi. Allah ta'ala nake roƙo ya datar da mu duniya da lahira tare da ku da ni da ku baki da ke ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.